Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Ne a inda kuka ji goguwar taku wato Sajida ta je ta ƙara tafka wani rashin mutuncin da wani mutumi da ya kasance malamin makarantarsu ta jami'a, inda ta watsa masa kuɗaɗe bandin bandar a cewa tana so ya yi mata jarabawa kuma ya bata ita ta zo na ɗaya ko kuma na biyu. Nan dai muka ji malamin ya buɗe baki yana kallanta inda ya kasa cewa kansa. Daga bisani kuma muka ji ta dawo gida, mahaifiyarta tana ba ta shawarar yin aure. Dire-dire muka ji tana yi akan cewa ai komai lokaci ne, kuma idan ma za ta yi auren to ita fa wanda za ta aura sai ya fi mahaifinta kuɗi, ko kuma wanda za ta aura mahaifinsa ya fi mahaifinta kuɗi. Abin mamaki sai muka ji cewa mahaifiyarta ta biye mata, inda ta kada baki ta ce ai dama kowace ƙwarya da abokin burminta. Kun ji fa mai sauraro, a jiya ne muka ƙara tsinkayo muryar ƙawarta mai suna Safiya da take ba ta shawara akan ta daina wulaƙanta ɗan adam, inda ta yi biris ta ƙeƙashe ƙasa ta nuna alamun ba za ta ji maganar ƙawarta ta Safiya ba. Nan muka ji dai ƙawarta ta Safiya ta nuna alamun ba za ta ƙara shiga sabgar Sajida ƙawarta ta ba saboda yanayin wulaƙanta mutane da take yi. Tafiya ta ɗan yi nisa inda muka ji cewa su Sajida sun yi baki, yayin da Abu mai aikin su ta shigo ta same ta a ɗaki. Sajida ta iske ta ta wanka mata wani haɗaɗɗen mari wanda ya sa ta gigicewa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ko za ki rama ne? Abu ce ta girgiza kai, Sajida ta yi wani irin murmushi ta ce, tun da ba za ki rama ba, tashi ki fita min daga ɗaki, yar matsayaciya, zan dakatar da ke daga aikin gidan nan, in ga yadda za ki yi. Abu dai bata ce komai ba, ta fito ta nufi ɗakin su na 'yan aiki, wanda kuma a nan ne ake jibge da duk wani kayan abinci da sauran dangin su, amma dan a kaskanta su aka ba su wannan ɗakin, kuma akwai ɗakuna masu yawan gaske, amma duk da haka ana ƙyashin a basu, tunda su dama ba su ɗauki talaka mutum ba, balle su girmama shi. Shi yasa duk abin da za ta yi wa talaka ba sa ganin laifinta, sai ma su ƙara mata ƙarfin gwiwar hakan. Ta kusa rufe awa kafin ta fito cikin wani blue ɗin materials wanda aka yi mata doguwar riga, ta yi kyau sosai. Ta ɗauko wani ƙaton novel kamar da gaske za ta iya karantawa, tana takawa ɗaiɗai ta shiga falon ba tare da ta yi sallama ba. Kai tsaye wajen mahaifiyarta ta nufa ta zauna tare da cewa, "Hi mom, dad, hi." Iyayenta su ma suka amsa mata cikin fara'a, babu zancen ta gaida wannan bakon wanda ya ƙuri yana kallanta shi da ɗansa. Shi wanda take kira da dad shine ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Baki gaida dad ɗinki ba." Sai Sajida ta juya inda mutumin yake zaune ta yi masa wani kallo na wulaƙanci, sannan ta ɗanyi wani siririn tsaki ta ce, "Hi." Tana faɗin haka ta ɗauke fuskarta, shi dai ya yi sakwato yana kallanta cikin mamakin irin tarbiyyar tata. Shi ko matashin da suke tare tuni ya gama narkewa don yadda ya ji gaba ɗaya ta tafi da imanin shi, kuma ya ji ya kamu da santa cikin ƙanƙanin lokaci. Domin da cewa mahaifinsa yake yi ba zai zo ba, mahaifiyarsa ce ta lallashe shi, shine ya haƙura ya zo, sai dai ya yi alƙawarin ba zai taɓa karɓar ta a matsayin mata ba. Yanda yake ɗan gata kuma shi kaɗai tilo a wajen uwa da uba, dole ne ya auro mace wacce ta isa kuma take da komai da za a iya cewa tarkonsa ya yi kamu. Amma yanzu sai labari ya sha bamban, don duk duniya babu yarinya da ta yi mashi kamar Sajida, 'yar gata gaba da baya.
To dai ganin ya kasa ɗauke idansa daga kanta ne ya sa ta masa wani irin kallo na dawa ka zo Kano. Ta ɗauke kai don ita kuma ji ta duk duniya babu wanda ta tsana kamar shi, don ji ta kamar ta tashi ta murƙushe shi ko ta make shi. Dad ɗinta ne, wato mahaifinta, ya ce, Sajida, ga yayanki nan, da aka ki kai shi lambu ya huta, shi da kansa zai miki bayanin ko shi waye. Ba ta yi musu ba, ta miƙe, shi ma ya tashi cikin ɗoki ya bi ta a baya. Maimakon su je lambun kamar yadda aka ba su umarni, sai ta nufi inda ake ajiye motoci. Sun ɗan tsaya sai suka yi shiru, kowa yana saƙa abin da yake ran shi. Sajida da ta ji shirin ya yawa, don haka ta ja wani siririn tsaki ba tare da ta kalle shi ba ta magantu. Malam, yana da kyau kai duk abin da ya sa ka zo, domin ni duk lokuta na a tsare suke, babu wata daƙiƙa da take a wajena mara muhimmanci, duk suna da muhimmanci. Domin ni kullum aiki na nake cikin tsari, da haka kai gaggawa sannan ka takaita wajen maganar ka, don bana son mutum mai surutu ko dogon magana, da haka ina jin ka. Gayan kuwa ya ɗan gyara agogon da ke wutsiyar hannunsa tare da saukar da numfashi ya ce, Haƙiƙa wani shu'umin abu ne wanda yake sarrafa duk wanda ya shige shi. Sajida, da farko dai suna na Suraj, muna zaune a garin Abuja ni da mahaifina. Kuma ba wai sai an gaya miki ba cewa waye mahaifina. Dama ni kaina kina ganin mu kin san muna da biliyoyin kuɗi da ba za su lissafu ba. Sannan kaga da Allah na gaya maka tun kafin ka soma magana, kai magana mai ma'ana kuma takaitacciya. Amma ka zo ka tsinke kana min wani zancen dukiya? In har kana tunƙaho da abin duniya, ina so ka ƙare motocin nan kallo, zan gaya maka wata magana. Suraj bai yi musu ba, ya bi tulin motocin da ya kasa ƙirga su da ayyana cewa dat ɗinta yana ajje samfur ne, sannan kuma ya kalle ta ya ce, Na gansu duk babu na ƙasa da miliyan 20. Sai Sajida ta yi wani murmushi na rainin wayo ta ce, To ina jin ka, faɗo uzurinka. Shi ma ya juya ya dube ta, wani irin shauƙin so ne ya ji yana ɗaukar shi. Cikin murya mai sanyi ya ce, Sajida, haƙiƙa da na yi wa mahaifina gardama da ya ce in zo don in ganki, za a haɗa ni aure da ke. Amma lokacin da na zo na ganki sai na ga tabbas kin dace da ni kuma kin cancanci ki zama matata, uwar 'ya'yana. Shi yasa a yanzu nake so in gaya miki na kamu da tsananin ciwon sanki, duk da na san ke ma hakan ne. Dan na isa saurayin da dole mace ta so ni dan kyawuna, kuɗina da kuma ilimina da iya kalamaina. Duk da na san kin amince, amma zan so ki furta min cewa ke ma kina sona kamar da ni ma nake son ki, dan haka ina jin ki. Sai ya faɗi haka cikin murya mai sanyi. Kai, ni wai kake so? Yes, dan dama na san za ki yi mamaki, amma babu mamaki in dai kika la'akari da su ba ƙarya ba ne ba. Kuma ga daddan abu ne tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kin ga babu mamaki dan ni na ce ina son ki. Tabbas ka burge ni, dan na ga kai jarumi ne tunda har ka iya tare gaban idona ka ce wai kana sona, duk da ka san ko a cikin mafarki ba za ka taɓa jin cewa kana sona ba. Balantana ma kai tunanin cewa zan amince da uzurinka. In har za ka yi la'akari da nawa tsohon da kuma yanayin kuɗin da yake samu, sannan kai karan kanka nawa kake samu. To amma in har za ka iya zama da ni zan gaya maka sharaɗaina wanda ina fatan cewa za ka iya. Sai ta yi shiru tare da yin ɗan gaba kaɗan, sannan ta tsaya ba tare ta juya ba. Ina so ka san cewa a duk sati kaina yana lashe miliyan 1, sannan kayan kwalliya ta sukan lashe naira miliyan 15. Sutura kuwa nakan sauya ta daga jaka, takalmi zuwa duk wani kayan ado wanda mace take buƙata. A irin waɗannan abubuwa nakan kashe miliyan 30. Sannan tsofaffin ba bayarwa zan ba, nakan tara su gaba ɗaya in ɗauki kalanzir da ashana in ƙona su, don ba zan iya ba da kyautar su ga talakawa ba. Idan na yi hakan ban yi wa kaina adalci ba, dan ni kaɗai nake jin kaina. In kuwa har zan ba wani shi ma ya saka, to babu shakka mun zama mu biyu kenan ma. Sai ta yi shiru tare da juyawa tana murmushi, sannan ta ce, To, ka ji dai sharaɗaina, muddin za ka iya bismillah, da haka ina jiran ka. Suraj ne ya share gumin da ya jiƙa masa jiki sharkaf, yana neman yin magana amma Sajida ta ɗaga masa hannu da cewa, Ah, na manta ban gaya maka ba. Kana ji na? Ka ga wannan tilin motocin gaba ɗaya? Nawa ne, na hau duk wanda nake so, kuma su ma wata 2 na yi, za a sauya su gaba ɗaya a zuba min sabbi. Don haka faɗa duk abin da kake son faɗa. Suraj da bakinsa yake ta rawa ya ce, Haƙiƙa na san kima abociyar wasa ce, shi yasa kike min wasa ta hanyar gaya min duk waɗannan irin maganganu ko? Gaskiya kin iya zolaya. Dala yi min shiru, ragon maza kawai. Kai ke zaton a wasa nake faɗa. Wai kai zaton a banza nake ko kuma kai zaton zan zauna da talaka irin ka? Ai kai ka san jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Da haka ka je ka nemi daidai da kai. Akul da hangen 'ya'yan gata irin mu. Tana gama wannan maganar ta juya ta koma falo, Yanda shi kuma ya shiga tsananin damuwa da baƙin cikin abin da Sajida ta yi masa, cikin sanyin jiki ya koma falo, idan shi duk yayi jawur tamkar an zuba gauta. Abban sai yana ganin sa ya miƙe cikin ɓacin rai, kana ya ce,
Suraj, lafiya? Ya za a yi ka tafi da farin cikinka sannan ka da baƙin ciki? Me damuwarka? Ka gaya min, zan yi maganinsa.
Suraj ne ya girgiza kai kana ya ce,
Kai haƙuri Abba, wannan karam ba za ka iya min maganin damuwata ba. Abba, ‘yar aminin ka ce, ba ta sona, don ta yi min abin da ba zan iya ba.
Tare suka miƙe lokaci ɗaya shi da Dad, yadda ya soma kwaɗa wa Sajida kira cikin fushi da ɗaga murya. Sajida ta shiga hankalinta a kwance ta tsaya a gefen mahaifinta ta ce, "Haba Dad, wani irin kira ne haka? Dad, ba za ka sa a kira ni ba sai da kanka kuma? Haba. Kuma kira akan wani abu da nake kallon sa mafi kaskanci a wajena, dan na gaya masa sharaɗaina amma ya kasa saboda bakin talaucin tsiya irin nashi." A nan Sajida ta kwashe duk yadda suka yi ta gaya wa Dad. Dad ya saukar da ajiyar numfashi ya dubi bakonsa ya ce,
To kai ka ji sharɗan ‘yata, in har za ku iya to, in ba za ku iya ba ku bi hanyar da kuka biyo, don na riga na yi alƙawarin ba zan taɓa yi wa ‘yata auren dole ba.
Amma Alhaji, ka bani mamaki kuma ka bani kunya.
Na gaya maka, kai min shiru, tunda ba za ka iya ba, ku bi hanyar da kuka biyo, in kuma kun manta to ku jira masu gadi za su fidda ku yanzu yanzun nan.
Yana gama wannan maganar ya kama nan ‘yarsa suka bar falon. Ita ma mom ba ta da zaɓi banda ta bar falon, sai ya zamana daga Suraj sai abbansa tsayin minti 3, sannan shi ma ya bar gidan da baƙin ciki da ɓacin ran wannan wulaƙancin da aka yi masa. Yanzu aka fara. Bayan ɗan tsakani da haka kwana 3, wata ƙawarta ta zo wacce suka haɗu da daɗewa a Saudiya, sun shaƙu matuƙa da Farida domin irin ra'ayinsu ɗaya, dukkansu sun ƙi jinin talaka, in dai mutum talaka ne to ya banu. Dan dai ita Farida iyayenta suna tsawatar mata, shi yasa take ɗan ragewa kaɗan. Sajida ta ji daɗin zuwan Farida, suka shiga ɗaki. Sajida ta kalli Farida ta ce, "Ni kuwa Farida wala kina bani mamaki yadda ke gaya min irin mazan da suke son ki, amma kina yaki cewa wallahi in dai ni ce na samu wacce zai iya da ɗawainiyata, wallahi da tuni labari ya sha bamban." Farida ce ta ɗauki lemo ta ƙara kurɓa, sannan ta kalli Sajida da cewa, "Sajida, ni fa na ga har yanzu baki gama wayewa ba. Dan da kin gama wayewa da baki gaya min haka ba. Sajida, na ci alwashin ba zan taɓa auren ɗan gata kamata ba. Dan na san daga na aure shi ƙaryata da mulki na sun ƙare, dan ban isa na juya shi ba. Domin kuwa yana da kuɗi, in na ce zan ka masa wasa sai ya je ya auro wacce tafi ni. Ta zo kuma ta yi ta zaba iko, dole na kuma bi shi. Wallahi shi yasa kika ga na ƙi san na aure duk mazajen da suke ma zuwa. Kar ma ki so ki ga mazajen da suke gwara a kaina. Na fi son aure talaka, in taka shi, in taka danginsa, kuma na zauna lafiya. Amma ke kina ta shirme. Sannan da Allah ji kayan da yake jikinki. Kin kasa shiga cikin jerin mata manya masu ji da kansu kuma 'yan gata. Gashi kuma kullum kana sanye da irin kayan da 'ya'yan talaka suke sakawa." Wani irin kallo Sajida ta yi wa Farida cikin alamun tambaya. Farida kuwa ta ɗaga mata kai tare da cewa, "Ƙwarai kuwa Sajida, kalli kayan da suke jikina, ke da kanki kin san da bambancin da naki. Don haka ni zan haɗa ki hajiya, za ki ga yadda za ki koma. Da kyau aminiyata," Sajida ta faɗa tana tafa cinya. Sun sha hira kafin Farida ta tafi, Sajida ta raka ta ta dawo tare da tsanduma a duniyar tunani. Shin wannan kayan rashin kunya za ta dinga sawa don kawai ta nisanta kanta da talaka da yake ɗaura zani ita ma take ɗaurawa? Tabbas dole ta koma irin rayuwar Farida domin ta burge ta. To dai haka dai ta kwana tana tunani. Washe gari tun da safe ta tashi ta shirya, bayan ta yi karin kumallo ta nufi kasuwa don sake sabon lale. Ikon Allah. Wallahi mu guji mugayen ƙawaye, mu guji abokanai marasa kirki wanda za su dilmiyar da mu su kai mu ga hanyar halaka, su gudu kuma su ban mu da cizon yatsa na kaico. Mu jawo abokanan kirki, mu jawo ƙawayen kirki wanda za su ce maka ƙalan lahu ƙala rasulu, kuma su nuna maka hanya ɗoɗar miƙaƙƙiya, hanya mai kyau da za ta kai ka ga gwadaban tsira. Allah ka haɗa mu da abokanai na gari masu ƙaunar mu tsakani ga Allah. Allahumma amin. Yanzu aka fara. Yau ne ranar da duk ɗalibai suke zuwa duba jarabawa.
Shi yasa ita ma ta shiga jerin waɗannan ɗalibai. Cikin gudun hauka ta shiga cikin makarantar dan sai da ta yi kamar za ta daki ginin ajin su. Ga wani irin sautin kiɗa da yake tashi a cikin motar tamkar da dujal ne a ciki ko kamar zai tsaga motar. Ta kusa minti 2 sannan ta zuro kafafuwanta lokaci guda kuma ta fita tana sanye da wata doguwar riga wacce iyakar ta gwiwa, hannun ta riƙe da mukullin mota da wayoyinta. Idan ta sanye da irin gilashin da ta saba sawa, kai tsaye ku ta nufa inda ta ga 'yan ajinsu sun mai da hankali da alama sunayen ɗalibai ne a ciki. Ɗaliban da suke wajen suka ci da mamakin ganin sunanta ne a farko, ita kuwa ta taho cikin takama da isa, lokaci guda kuma ta cire gilashin da ya rufe mata ido ta da yin wani murmushi, ta mai da gilashin ta je ta jingina a jikin motar ta, ta wa kowa kallon wulakanci kafin ta matsa inda Safiya take tsaye. Ba ta da lokacin yin sallama don ta yi kaɗan ta yi mata sallama a cewarta, ba ni Salbas na faɗa ba. Safiya, yau kin yarda da magana ta da na ce kuɗi babu abin da ba sa siya? Ko ni da ba zan iya lashe jarabawa ba. Gashi ni yanzu na ci jarabawa na lashe. Komai wahalata kuwa, kuma komai sarƙaƙiyarta. Da haka kin ga ashe kuɗi suna da rana wanda na kasance wajen mai da su. Don haka na bar ki lafiya. Bye, have a good day. Sai ta juya ta tafi ta bar Sadiya tana cije yatsa. Tuƙi take cikin nishaɗi da farin ciki domin ta ƙagara ta je gida don taiwa momi albishir. Wani irin taka birki ta yi don gudun kada ta bugi abin da ta gani a gabanta. A fusace ta fita ta yo wajen da tsohuwar take. Tattakawa ta yi a hankali saboda tsufa don har ta rankwafa. Haba iya, wannan wani irin mugunta ce haka? Wato ke kin gama ƙuruce ki a cikin tsiya. Shine zaki ja min masifa, wato idan na buge ki kika mutu a kama ni ko? To wallahi idan haka kike nufi, ki sani na kaɗe ki na kaɗa banza, dan da ke da ƙuda duk ɗaya nake ganin ku. Daka ki matsa kafin in fita kanki in murje bai rubbish. To masu sauraro, shin kuna buƙatar jerin wasu gwanan littattafai masu daɗi? Ku taɓa ni ta wannan lambar 091 B8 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 54. Mu haɗa.